Masu sana'ar yazawar ko kashu sun ce suna matuƙar samun riba a dai irin wannan lokaci na kakarta, abinda ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa suke zuwa suna hada-hadar kasuwancinta.
Mu a kasuwancin nan dai masu gonakai suna kawo mana. Idan muka saya, wani ma mu bashi kuɗi, wani ma ba za mu bashi kuɗi ba, saboda yau da kullum ana tare. Ni wannan kasuwa domin Allah ba ni ƙorafi da kowa, saboda ni yanzu akalla ina da kusan mutum 10 ga Allah suka dogara gare ni suka dogara. Amma duk rana ina da abin da zan ciyar da su bakin gwargwadon arziki na, in Allah da za su ci kowa ya yalwanta, alhamdulillah.
'Yan kasuwa daga ɓangarori daban-daban kan je wannan kasuwar yazawa ta Cika Ƙoshi da ke jihar Katsina, inda suke saye suna sayarwa.
Muna saida ma 'yan sari wanda suke fitowa daga wurare daban-daban, har daga Nijar ana zuwa sayan kashu.
Wannan kuwa wani mai garkar yazawan ne ko kashu, wanda shi ma yake gudanar da kasuwancin ta dai neman abinci.
Muna wannan kasuwanci na yaza, mu saya gindunan, muna ebo 'ya'yan muna siyarwa na wurin kasuwa Cika Ƙoshi, kuma sannan muna da lambuna namu na kanmu.
Baya ga masu fataucin yazawar, akwai kuma masu saye suna kasawa kan tebura, su ma suna sayarwa suna samun riba.